Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar Nijar, 'yan uwa masu albarka da suke bin mu cikin wannan shiri na Muleka Mu Gani TV, barkanmu da lokaci da kuma kowa yake ciki. Allah tabaraka wa ta'ala ya amfane mu da lokacin da muke shiga cikin su na alkhairi bijahi Rasul Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah ka albarkaci ƙasarmu, ka kuma ƙara ɗaukaka darajar shugabannin ƙasarmu da al'ummarmu da suke zaune a ƙasashen waje da kuma cikin ƙasarmu. ‘Yan uwa masu albarka, muna fata ga mai kowa mai komai, shine Allah mamallakin komai da kowa. Allah ka ƙara ma ƙasarmu albarka, ka ƙara ɗaukaka mata darajar ta sama da ƙasar ta, gabar da yammacin ta, kudu da arewacin ta, kuma ka kare mana ita sama da ƙasa, kudu da arewa, gabar da yamma. Ya Allah mai kowa mai komai, muna roƙo gare ka ka ƙara sanya ma al'ummar mu ta Nijar masu kyakkyawan niyya game da ƙasar mu ta Nijar albarka akan dukkan ayyukan da sun kasa gaba wanda zai kama ƙasar mu ci gaba. Al'ummar Nijar masu albarka, yau za mu shiga cikin abubuwan da sun ka shahi al'ummar mu da suke zaune ƙasashen waje, wato diaspora kenan. Akwai 'ya'yan Nijar waɗanda sun ka shiga cikin diaspora kuma sun ka samu albarkar duniya da kuma ta zamantakewa da tsakaninsu da al'umma inda suke zaune, da kyakkyawar aniyar da suka shiga ƙasashen kuma suna neman abin da za su kama ma ƙasarmu. Al'ummar Nijar, 'yan uwa masu albarka, akwai wani bawan Allah ɗan Nijar da yake zaune cikin ƙasa mai faɗin yalwar arziki a cikin duniya, ita ce ƙasar China, Shin kenan. Alhamdulillahi, wannan bawan Allah yana faɗi ka tashi har Allah tabaraka wa ta'ala ya cika masa burinsa da yake so ya ga ya kama ma ƙasar shi, ita ce jamhuriyar Nijar. Ƙasa mai albarka wadda jagora mai albarka yake mulkinta a halin yanzu, shugaban ƙasa jagoran al'umma General Darme Alhaji Abdulrahman Tchiani. Nijar ta zamo ƙasa mai ‘ya'ya masu albarka, ba za a rasa mai gurbi ba a cikinsu, amma ba su da yawa. Wannan bawan Allah ya yi jan ƙoƙari yana exporting ɗin kaya zuwa Nijar saboda ƙasarmu ta ci gaba. Ya zauna cikin ƙasar China da kyakkyawar alaƙa da al'ummar da suke zaune a ƙasar China, ya yi duk yanda zai yi saboda yana kishin ƙasar shi, yana samu yana tura ma ƙasar shi kaya masu amfani waɗanda za su amfana ƙasarmu da kuma al'umma lokacin ayyukan da suke buƙata su yi da wannan kaya. Na farko dai wannan kayan akwai kayayyaki waɗanda suke masu albarka, waɗanda suke ana amfani da su, injinunnuka na noma da sauran abubuwa waɗanda sun ka shahi nau'i nau'i na abinci mai albarka mai gina jiki ga ƙasarmu ta Nijar. Wannan bawan Allah yana ƙoƙarin ya ga ya kama ma shugabancin wannan bawan Allah mai daraja mai alfarma Alhaji Abdulrahman Tchiani. A zaman shi na ƙasashen waje yana da kishin zuciya, ɗauki aniyar cewa sai ya ga ya yi ƙoƙarin nashi ƙoƙari domin ƙasarmu ta wadata da kayan aiki na noma da kuma kaya waɗanda sun ka danganci abinci da ababuwa na hawa nau'i nau'i iri iri waɗanda suke dai alhamdulillahi ba kaɗannin kaya yake tura ba a cikin ƙasar Nijar, domin al'ummar Nijar su tashi tsaye da kansu duk inda suka samu kansu a cikin diaspora, nau'in abubuwan da za su yi ma ƙasarmu amfani su kama ma ƙasa domin ƙasa ta ƙara tashi ta yi gaba, ta ƙara yi gaba kamar yadda take yanzu. Wannan bawan Allah, Allah ya saka masa da alheri da jan ƙoƙarin da yake a cikin ƙasar China, shina jan ƙoƙari shiga ƙasar mu ta wadatu da kaya irin na aikin gona, da kaya irin na abinci, da kaya irin na ƙawa, da kaya kuma irin ababa na hawa hakan nan waɗanda za su amfani al'ummar mu ta Nijar. Yana iyakar ƙoƙarin shi domin shiga wannan ƙasa tamu ya kawo mata nashi gudunmuwa da ɗauki. Wannan bawan Allah muna sane da sunan shi kuma shina cikin ƙoƙarin da shike ma ƙasa domin ƙasa ta ci gaba. Ana ce da shi Siraju Bara'u, wato ma'ana Alhaji Siraju Bara'u. Wani bawan Allah ne ɗan Nijar, ɗan asalin Nijar kuma mai kishin ƙasar shi Nijar da shike zaune a ƙasashen ƙasar China, shina iyakar ƙoƙarin shi. To muna ma Allah godiya, al'ummar Nijar suna nan ɗimbin yawa da su waɗanda suke irin wannan jan ƙoƙari su ga ƙasar mu ta tsaya da kafafunta, suna zaune a ƙasashen waje suna iyakar ƙoƙarin su. Allah shi ma al'ummar mu albarka. Allah kuma ya saka muku da alheri al'ummar mu da kuke zaune a ƙasashen waje diaspora, wanda sun ka mai da hankali ga taimaka ma ƙasar su ba ɓata ma ƙasar su suna ba. Wanda kuma suka mai da hankali ga sai sun ɓata ma shugabannin mu da kuma ƙasar mu suna, to su jira nasu lokaci daga inda Allah. Shi dai Allah shi ne yake bayarwa kuma shi yake ma kowa abin da aniyar shi a cikin rayuwar shi. Allah ya tsallakan ma ƙasar mu da babban nuhinta na ta ga alhamdulillah ƙasa ta girku kuma ta kama ma al'ummar ta, kuma al'ummar ta sun kama mata. Sai mu ce ƙasar mu ta tsallake dukkan wani nau'i na sheri.
Da mugunta da waɗansu suke nan suna son su ƙulla ma ƙasar mu ko sun ka ƙulla mata, Allah bai biya musu bukatunsu ba. Allah, kai kace a roƙe ka, ƙasar nan ita kaɗai muke da ita, bayan da ita bamu da wata ƙasa. Al'ummar Nijar, wannan shiri da muke yi muna yin shi ne domin mu fahimci yadda rayuwa take da kuma yadda za mu iya zamantakewa da kuma kama ma ƙasarmu da hukumomin ƙasarmu da kuma dukkan wani nau'in da zai kama ƙasarmu kwanciyar hankali da samun ci gaba. Muna iyaka ƙoƙarinmu mu ga wannan abun ya faru. Shi yasa kuke gani kowane nau'i na abun da ya dace ga ƙasarmu na alheri, mukan yi ƙoƙari mu zaƙulo inda ake yin wannan abun ɗin domin al'umma mu su fahimci cewar kada a hita waje ai zaman banza, zaman kashe wando, zaman gudun hijira, wanda bai amfani inda mutum yake ba kuma bai amfani ƙasar shi ba. Ka gani an yi tata kenan, gaba da baya an rasa kenan. Ubangiji Allah ya raba al'ummar mu da shiga irin wannan yanayi. Al'ummar mu na gari, duk inda kuke zaune a cikin duniya, ku tashi tsaye ku kama ma ƙasar ku, ta ku ce, ba ku da wata ƙasa wadda ta fi wannan. Duk wani abu da ya shahi nau'i na ƙabilanci ko nuna ma wani wani ya fi wani, in dai ɗan Nijar ne, muna roƙo gare ka Allah ka kawar masa da wannan manufar daga zuciyarsa. Allah ka sanya mai son ƙasa, shi ne ya kamata mu sa a gaba. Kada mu zo mu sa rayuwarmu bisa ga abin da ba shi ne daidai ba ga ƙasarmu. Kuma 'yan ƙasa na gari shi ne wanda zai yi abu tsakani da Allah kuma saboda ƙasar shi ta ci gaba. Domin Allah muna roƙo gare ka, kai ka ce a roƙe ka, ka kawar da mutanenmu daga shiga harkoki irin na banza a cikin zaman su da suke ciki na diaspora, da mutanenmu da suke zaune a cikin ƙasa. Allah ka sanya kowa ya tashi shi nemi na kansa domin ƙasa ta ci gaba. Allah ka ba mu ƙudurin da za mu zamantowa masu kama mu ƙasarmu. Ya Allah, kar ka jarabce mu da hitintunnun rayuwar duniya. Allah ka kama mu ƙasarmu, ka kama mu al'ummarmu, ka ba mu kuma nasarar rayuwa a cikin ƙasashen waje inda muke zaune da kuma can cikin ƙasa. Shugabannin ƙasarmu suna faɗi ka tashin su ga ƙasarmu ta kowane ɓangare ta tashi kuma ta kama kuma ta yiwu ta samu abin da ake buƙata ga al'umma domin su ji daɗin rayuwarsu. Allah muna yi maka godiya. Ubangiji Allah ka ba mu damana mai albarka. Allah ka ba mu damana mai albarka. Allah ka ba mu damana mai albarka. Allah, al'ummar mu da suke roƙon ka dare da rana domin ƙasar mu ta ci gaba, Allah ka karɓa. Allah muna roƙo ka karɓa. Allah, al'ummar mu mai gurbi da suke haɗa kai da mutanen ƙasashen waje, da waɗansu suna cikin gida, waɗansu kuma suna ƙasashen waje. Allah ka daidaitar da su in za su daidaito. Allah idan ba za su daidaito ba, Allah ka haɗa su da masifun zaman ƙasashen waje su yi gaba da su can. Ƙasar mu dai ƙasa ce ta musulunci kuma ƙasa ce mai albarka wadda take bayan Allah dare da rana suna roƙawa. Ubangiji Allah ya kare mana ita. Allah mun gode maka. Allah ka ƙara haɗa kanmu, ka ƙara sanya al'umma Nijar su fahimci su al'umma guda ce, ba al'umman da za a iya shiga tsakanin su ba ne. Ya Allah muna roƙo gare ka, ka ɗaga darajar ƙasarmu da darajar al'ummar mu duk inda suke rayuwa a duniya, cikin ƙasa da kuma wajenta. Masu neman kuma su tayar ma ƙasarmu da hankali, ya Allah ka san su, cikin ƙasa suke ko wajen ƙasa, inda duk suke, Ubangiji Allah lungu da saƙon da suka samu kansu, masu neman su ga ƙasarmu ta lalace, to Ubangiji Allah idan masu shiryuwa ne, Allah muna roƙo ka shiryar da su. In ba masu shiryuwa ba ne, Ubangiji Allah ka lalatar da su, lalatar da Nijar, lalacewar da Nijar ma ba ta samun labarin wannan lalacewar tasu. Allah ka karɓi wannan addu'a tamu. Duk mai neman shi kassara mana ƙasa, Allah ka san shi. Duk mai neman shi ɓata mana ƙasa, Allah ka san shi. Duk mai neman ta ɓata mana ƙasa, Allah ka san shi. Duk mai neman ta kassara mana ƙasa, Allah ka san ta. Cikin ƙasa take ko wajen ƙasa, a cikin ƙasa yake ko wajen ƙasa. Ubangiji Allah ka haɗa su da manufofi marasa jin daɗi, kamar yadda daidai gwargwadon da suke roƙa ma ƙasar mu ta shiga cikin wani hali, Allah ka sanya su cikin wannan hali. Domin al'umma ƙasar mu muna buƙatar al'ummar mu, kuma al'umma ne masu zuciya, masu ƙoƙari, masu son juna. Allah ka ƙara mana haɗin kai cikin ƙasar mu. Sojojin mu da 'yan sandan mu da jandarmomin mu, dukkan wani nau'i na jami'an tsaron mu ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa mai daraja mai alfarma Alhaji Abdulrahman Tchiani, Allah ka ɗaga darajar su, Allah ka kare mana su, Allah ka ba su nasara daƙile dukkan wani nau'i na ta'addanci da ake neman a shigo mana da shi cikin ƙasar mu. Allah ka san masu yin wannan abun, Allah kai mana maganin su. Bayan Allah, al'ummar mu da suke zaune akan iyakokin Nijar suna iyaka ƙoƙarin su domin su faɗakar ma jami'an tsaro da abubuwa da suke gani wanda ba masu kyau ba. Ubangiji Allah ka ƙara musu ɗaukaka a ainihin inda suke zaune a cikin iyakokin ƙasar mu. Waɗanda kuma ke ƙoƙarin haɗa baki da su, Allah mun roƙe ka, Allah ka tone asirin su da su da waɗanda suke son su haɗa baki da su domin a cuta ma ƙasar mu. Ya Allah, Allah ka ƙara ma jami'an tsaron mu kuzarin da za su gano abin da ba su taɓa gani ba wanda shike su suna iya maganin shi tare da ƙarfin ikon ka Allah. Ubangiji Allah ka buɗa musu idanunsu da kuma haskaka musu abubuwan da suke ɓoye, walau cikin ƙasa suke ko kuma cikin sarari, wanda al'umma suke rayuwa akan shi domin ana cuta ma ƙasa ko a cuta ma ƙasar mu.
Allah kai ne mai magani, Allah kai mana maganin su. Ubangiji Allah ka dafa ma Nijar, Allah mun roke ka, Allah ka dafa ma Nijar, Allah mun roke ka, Allah ka dafa ma Alhaji Abdulrahman Tchiani da shi da tawagar shi masu aiki tare da shi tsakani da Allah, masu yi mai makarkashiya Allah ko a ina suke a cikin Nijar ko a wajenta, Allah ka durƙusar da su, Allah ka hana musu samun nau'in jin daɗi na rayuwa. Alfarma annabi da alƙur'ani, Allah kai ka ce a roke ka, mun roke ka. Yan uwa, muna yi ma ƙasar mu fatan alkhairi. Allah tabaraka wa ta'ala shi ƙara daga darajar tutar ƙasar mu, Allah shi kare mana ita da kariyarsa, Allah shi ba mu kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin ƙasar mu. Allah ka ƙara ma jami'an tsaron mu kuzari da kuma ƙarfin gwiwar yin ayyuka irin waɗanda ƙasa za ta amfana da su, da mu da muke al'ummar ƙasa waɗanda suke cikin ƙasa, da mu da muke ƙasashen waje. Allah mun gode maka, muna maka godiya. Yan uwa masu albarka, a nan za mu dakata kuma sai wani shiri namu na gaba. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.